Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake saduwa a cikin tashar UG Channel TV a cikin shirinmu mai suna Waiwaye Adon Tafiya. Sunana Bilkisu Muhammad. Yanzu haka muna tare da babbar baƙuwar mu, Malama Maimuna Abdullahi, matar Sheikh Muhammad Mahmud Turi, domin waiwayawa a cikin rayuwanta. Da farko masu sauraron mu za su zo su ji cikakken sunan ummarmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Maimuna Abdullahi.
Masha Allah. To muna so mu ji tarihin makarantar da aka fara daga firamare zuwa sakandare da kuma cikakken tarihi na garin da aka zauna da kuma wanda ake zaune a yanzu.
Alhamdulillah. Ni mutumiyar Okene ce, wato Ibira kenan ba? Babana da mamana mutanen Okene. So amma a Kaduna suka haɗu. Ita mamana ta zo wurin wani ɗan uwanta a Kaduna, shi ma babanmu yana Kaduna. A nan suka haɗu aka yi aure, shekaranta 14 aka yi aurensu. To aka haife ni a garin Kaduna. An haife ni a garin Kaduna, sannan na yi nursery a wani makaranta ana ce mishi Our Ladies Nursery and Primary School. Na yi nursery a makarantar, a wani ni ce farko da na fara yin nursery a gidanmu. Da yake 'yan uwana suna zuwa makaranta sun dinga kuka, in ce zan bi su. To sai babana ya ce ban isa in shiga primary ba, sai aka sa ni a nursery. An sa ni a nursery, na yi primary 1, primary 2 a makarantar. Sannan aka cire mu, aka kai mu wani makaranta kuma, wani Nuhu Bamalli Primary School, na yi zuwa primary 5. Daga nan kuma aka ƙirƙiro wani makaranta ana ce mishi Maimuna Gwarzo. To na je Maimuna Gwarzo na yi primary 5, na yi primary 6. To alhamdulillah dai iya gwargwadon hali, a tarihi kuka tambaya, mutum ba zai dinga gwarzanta kansa ba ɓangaren da ilimi ko me wani abu. Amma tun ina primary 2 ina ɗaukan na ɗaya. So da na zo wannan ma, Maimuna Gwarzo, first term primary 6 na ɗaya, second term na ɗaya, third term da aka haɗa 'yan makarantar primary gaba ɗaya certificate examination, na zo na ɗaya a primary 6 ɗina. So da na yi exams na zuwa secondary, na je na ci Queen Amina College. To a wannan zamanin Queen Amina College shine yana daga cikin makaranta mai tashe, sai ɗan wane da wane kuma sai mai ƙoƙari. That is 1980 na shiga Queen Amina College. Na yi Queen Amina College, shi ma da na zo form 5, na yi science class. First term form 5 da na ɗaya na zo. To yana ana so a bada position na head girl ko wani abu. Sai wani malami yana cewa wannan tana da son addini, muna son in ta zama head girl za ta iya kula da ɓangaren musulmai sosai a ɓangaren addini. To kuma aka bani president kuma na MSS, ga head girl ga MSS. To da suka gan akwai ɗan ƙoƙari haka, to shine dai secondary ɗin na yi kenan. So shi ma da na gama secondary sai na samu Kaduna Polytechnic, na samu Science Laboratory Technology, na shiga. To a wannan na introduction sai na yi ND1, ND2. Ko da yake ban san in ci gaba da magana ne ko za ki yi ta tambayoyi ne.
Insha Allah, wai da in kuka ƙarasa ɗin sai a yi tambaya.
Eh, to ai tarihi ne yana da yawa. Ko in ci gaba dai?
Insha Allah, to shikenan.
Ya, bari in ci gaba.
Tun daga nan masu sauraron mu na san za ku fara fahimtar wace ce malama.
Sabida kun ji yadda ya samo asali daga yadda ta yi primary school ɗinta ma ya kasance sunan makarantar da ta yi shi kanshi abin kallo ne. Sannan secondary school ma ya kasance malamar mu ta yi secondary a makarantar da take da sunan gwarzuwa, wacce take jaruma ce. Tun daga iya nan wajejen, masu kallon mu, na san za ku fahimci cewa wace ce Umma kafin ya kai ga ta ci gaba da gabatar mana da kanta. To yanzu a gurguje za mu tafi zuwa ga yadda gwagwarmaya ta fara da yadda suka gudanar da gwagwarmayansu da sauran abubuwan da ya faru a cikin ita wannan tafiya ɗin ta gwagwarmayansu.
Alhamdulillah. To da yake akwai Amina, kamar yadda na faɗa cewa akwai son addini tun asali. To muna Queen Amina JS1 a lokacin. So sai ana wani program na haka na MSS. Yawanci ni nake zuwa hall ɗin da ake MSS. Sai in yi shara ni kaɗai, ƙaton hall. Ba wanda ya sa ni, ni na sa kaina. In share hall ɗin, in wannan, in yi mopping ɗin kujeru, in dusting ɗin kujeru. A haka sai wata rana ina JS1 ɗin, sai aka ce wasu masu wa'azi za su zo makarantar amma an hana su shiga. To 'yan Queen Amina dai haka aka daddamu. To sai muka kamar ana so a yi riot tunda ana barin Kiristoci daga waje, mu kuma musulmi aka ce ba za a bar mu ba, ba za a bar mu ba.
Su shigo.
To dai aka samu dai suka shigo. Suka shigo by force, mun ɓalla gate sai suka shigo. Da suka shigo, to da yake ko da yake daga baya na san su waye. Amma da Malam Turi ne, da Malama Zina, da wani ana ce mishi Brother Salis, da wani da wata Rabia, Malama Rabia.
Masha Allah.
To su da suka zo, shi Brother Salis, da yake Malam Turi shi ya tuƙo su a motan shi. Da yanayin harka a lokacin za ka gan cewa kusan shi ne yake da ya fara mota Beetle. To da suka zo, mu dai ba mu san harka ba a lokacin, amma dai muna tunanin wayannan masu wa'azi ne da sun su yi mana wa'azi. To Brother Salis ɗin shi yake wa'azin. Yana wa'azi yana kuka, muna kuka. Wa'azin imani mai ratsawa sosai. Kawai sai muka ji an fara harba tear gas. Wato an ji an kira 'yan sanda. An fara harba tear gas, sai ko Allah ya saukar da rahamansa, ruwan sama. Aka fara ruwan sama, to sai 'yan Queen Amina suka ba Malama Zina da Malama Rabi'a two wrappers, akwai zanin 'yan Queen Amina. Suka ɗaura suka lulluɓe da su. Na gan su a 'yan Queen Amina ne. Suka fitar da su. Shi kuma Malam Turi da Brother Salis sai aka kama, aka yi arresting ɗinsu. Sai aka je aka kulle su a lokacin. Duk da cewa daga baya na san su ne. Ban gane su ba tunda ban san su ba.
Gaskiya.
Yawwa. To saboda haka a Queen Amina muna zuwa wannan IVC, Islamic Vacation Course. To muna zuwa IVC, sai in muka je muka ji lecture IVC a lokacin, za ka gani lectures ɗin da ake yi irin su mu'amala, da yake shi addini mu'amala ne. Ana karantar da mu'amala, ana karantar da jihadi. To ni topic ɗin da na fi so sosai mu'amala da jihadi. Akwai topics da ake yi. To in na dawo daga IVC, yawanci a 'yan Queen Amina gaba ɗaya ni kaɗai nake zuwa yawanci. Ko da wasu su ma jefi, amma ni ne za a ce in zan, ina JS1 fa, in zo gaban a wannan 'yan Queen Amina manya da yara in faɗi menene na ji a wurin IVC.
JS1. Ya zama kamar kina tunatar da su.
Eh, ina tunatarwa.
Saƙon da kika anso.
Shikenan, to ni daga ina emphasizing ɗin abin da ya shafi jihadi. Ina son shi.
To zuwa nan za mu a maganganun malama za mu fahimci cewa malama ta taso da son gwagwarmaya, ta haɗu da su Saidi tun tana matsayin JS1 ne.
Ba ta da wasu Malama Zina.
Su malama, oh, a daidai lokacin ba Saida Hafizahullah.
Ni ban san Ni ban san harka ba ai.
Eh, amma a daidai lokacin da suka kawo muku ziyara akwai Sayyida a daidai wannan lokacin ɗin da ya kasance sun kawo muku ziyara.
Eh, amma ba mu san waye shi ba.
Eh, amma a wannan level ɗin baki san wane irin da'awa yake kira a kai ba. Kawai dai an ce muku malamai za su zo su yi wa'azin addini kuma sai aka hana su. Sai kuka ga cewa ana bari a makaranta a daidai wannan lokacin waɗanda ba addini suke yi ba su shigo su isar da nasu saƙon.
Sai ya zama cewa tun a lokacin kun jajirce, kun tsaya na ganin cewa ba ma lokacin ana tafarkin Albert ba ne, kun tsaya akan cewa lallai sai wa'innan musulmai ɗin su ma sun shigo cikin makarantar ku, sun ba da nasu gudunmawar.
Sun zo sun isar da saƙo.
To a daidai lokacin kenan sai su biyar ne suka zo. Kin ce mana da Malama Rabia.
Ba Said ba. Sheikh Turi.
Sheikh Turi.
Da Brother Salis.
Da Brother Salis.
Da Malama Zina da wata Malama Rabi'a.
Oh, su huɗu kenan. Masha Allah, na'am, mun fahimta.
To ai ina cikin bayani, ina son gaya miki yadda muka haɗu da Malama Zina. To garin IVC da nike zuwa. So da na zo, da na gama Queen Amina, na samu Kaduna Polytechnic. Ina wannan introduction muka je IVC. In kika lura ni ina da son zuwa IVC.
Eh, tabbas tun a can ma.
To da muka je IVC muna hanyar da mun haɗu da su a can, amma ba mu yi magana ba. Tunda ban gane ta ba. Sai Allah ya haɗa mu a mota ɗaya. Muna cikin dawowa.
A wajen dawowa daga IVC.
Eh, wajen dawowa. Su za su sauka a Zaria, mu kuma za mu wuto Kaduna.
Kaduna.
To ita malama tana ta taking interest a kaina, tana ganin wannan yarinya tana da son addini.
Tabbas.
To muna zaune kusa da ita haka sai muka fara tattauna musulunci. Lokacin muna ta magana akan Gaddafi ne, Libya. Da lokacin al'amarin shi yana ɗagowa, ana ganin kaman yana da ra'ayin addini addini. To sai kawai malama ta ce mun, to Maimuna, ina gayyatar ki ki zo gidanmu. Sai ta bani address ɗin gidansu na Kwarbai. To ni da ƙawata ana ce mata Rabi'a.
Rabi'a biyu ta haɗu kenan. Ga Rabi'a waccan ita ta baya wadda suka zo.
Ai ta bar harka ma.
Ya Allah.
Ai sanda na shigo harka ma ban ma san ta ba.
Ya Allah.
Ta bar harka lokacin. So da na zo, da muka zo da Rabia muka zo gidan su malam ɗin. Shine bayanin da nake muku, mun zo mun samu malam yana girki. Yana girki sai da yake yanayin ɗakin su akwai Malama Fatima matan Malam Hamza, lokacin tana gudun hijira a gidansu. Ana sa mata auren dole da ta gudu ta zo gidan Said. To ɗakinta sai kuma kicin na can ciki. So malam yana ratsa ɗakinta ya je can ciki, mu muna zaune a ɗakinta. Malam ya mana tuwo, tuwon shinkafa miyan taushe. Shi kuma malam baya so in yana girki a taɓa.
Masha Allah.
Saboda haka sai rage daidai yanda zai nuna a hankali, sai je ci gaba da bada karatu. Sai shigo.
Har ya dawo.
Eh. To wata da ya je ya shigo, ita ma kafin ya shigo, ita Malama Fatima ta gaji da hijabi ta cire. Da yake mu lokacin mun zo ba hijabi muke sawa ba.
Tabbas.
Atamfa kawai muka sa, muka sa pin.
Aka yi lulluɓi.
Eh, aka yi muka sa pin. Shikenan muka ɗaura zani. Haka abu farko yanda muka zo gidan su malam kenan. Da atamfan mu da pin muka zo.
Kun ɗaura irin yadda dai ake yi zamanin da.
Da. To shikenan ita ta cire hijabi. To malam zai shigo aka ce dakata, dakata.
Oh, su suna sa hijabi ne a daidai lokacin kun same su da hijabi ko su ma da atamfan ne?
Eh, Mun same su da hijabi.
Na'am.
Sai malam zai shigo sai suka ce dakata, dakata. A za a sa hijabi. Sai malam ya ce ni na baki daman ki sake, ni na ce ki sake kika cire hijabi. Sai ya tsaya su ta sa hijabi ya shigo. Ya gama girkin shi aka mana serving, aka ba mu wannan shayi mai daɗin nan, baƙin shayi.
Kuka sha. Sha.
Ba za mu taɓa ba, ni da ban ƙara shan shayi mai irin wannan daɗin ba. Malam da kanshi ya serving ɗin mu. To a lokacin sai malama ta ce mu kwana, mu ba zan shiri na kwana ba.
Masha Allah.
Mu kwana nan kashe gari akwai ta'alim. To muka kwana ni da Rabi'a, zuwa ƙarfe 4 ake yin ta'alim a ABU. Muka je ta'alim, daga can muka wuce Kaduna. To a hanyar tafiyan mu, mu abin da ya burge mu sosai da Rabi'a batun hijabi.
Gaskiya.
Sai in ce ma
Tunda ya zama kamar baƙon al'amari ne a gare ku.
Eh, sai muka ce Rabi'a, ni na ce ki sake. Sai ce ah to
Shi ma nan kin ƙara ɗaukan wani point ma, ashe ma har ma ba a sakewa da zama ba hijabi a cikin gida.
Darasi. In akwai namijin da bai kamata ya ganka ba, to ba za ka, bai kamata ya ganki ba, to ba za ki cire hijabi ba.
Hijabi ba.
To wannan shine darasin farko da muka ɗauka. Muna komawa kawai muka nemi hijabi.
Sai ba tare ma da an yi muku irshadin hijabin ba, iya wannan darasin kawai ya wadatar da ku da kuka ɗauki hijabi.
Wallahi shine ya burge mu. Eh.
Masha Allah.
Kawai muka fara, ba wanda ya mana wa'azin ki sa hijabi. Mu mun shigo harka ne da atamfa.
Alhamdulillah.
To amma darasin da muka ɗauka yanda su malam suka nuna cewa Kaman ba wa'azi aka yi mana direct ba, amma indirect an mana wa'azi.
Tabbas an muku wa'azi, kuma Allah ta'ala ya sa ya daki zuciyanku kuka karɓe shi sosai.
Eh, don saboda muka je wannan ɗin ta'alim ɗin, mu biyar ne kawai, da ita malama da malama Fatima da ni Rabi'a da ni da wata sister ana ce mata Ama Maryam, mata Abdullahi Zango, mu mata biyar. Duka gaba ɗaya ta'alim.
Sauran duk Bazu ne.
Eh, gaba ɗaya ba wuce 20 ba lokacin.
Masha A Zaria lokacin da Said suke yin ta'alim.
A Zaria. Eh, a lokacin. A lokacin.
Sannan kamar yadda kika faɗa kenan, malama kin same ta ne dama tare da malam.
Eh.
Ba wai tana kuna gwagwarmaya tare ba ne bai kasance sun yi aure da Said Hafizahullah. Lokacin da kika samu malama dama suna tare da Said Hafizahullah.
Eh.
Masha Allah.
To shine kin ga da muka koma muka fara sa hijabin mu, sannan ita malama da ta ga ina da interest sosai sai ta dinga rubuta min wasiƙa tana sanar da ni in za a yi wani abu.
Na'am.
Ta ce ki yi ƙoƙari ki je.
Da irin wannan malama ta gayyato ki, ta jawo ki a jiki
Eh, na shiga harka don saboda ni ban ma san me harka ba.
Masha Allah.
A lokacin da ta rubuta wasiƙa ta ce min, Maimuna, ki yi ƙoƙari ki zo Kano, za a yi ijtima. Ijtima lokacin kwana 7 ake yi.
A ijtima.
Za a yi ijtima in ba ku da kuɗi, don ba kuɗi lokacin, ɗalibai ne mu, kuma ba zai yi mu je mu samu iyayenmu mu ce za mu program kaza ba.
Oh, a daidai wannan lokacin da kuke amsa wannan gayyato ɗin ba tare da gida sun sani ba kuke amsa wannan gayyata ɗin?
Eh, ba su sani ba, ai mu ɗalibai ne. Kawai za mu makaranta.
Oh, kuna university ne, in ya so a makaranta aka muku gayyata, ranar da ba makaranta kawai za ku wuce tunda dama ba a gida kuke ba.
Eh. Sai mu wuce.
Na'am.
Shikenan sai da yake ina hostel ne lokacin. Sai ta ce mu ta yi wasiƙa. Ta ce a wannan in ba ku da kuɗi ku nemi Malam Turi ya ba ku lift a motansa ko kuma Muktari Sahabi ya ba ku gudunmawan kuɗi.
A gayyatan ki na biyu kenan idan na fahimta, ko na uku ne, bayan kun je gida kun je ta'alim kun koma ne sai ta miki wannan leta ɗin na shi wannan gayyata ɗin na biyu na ijtima.
Mun zo ijtima.
Na'am.
Don saboda a poli lokacin ana MSS amma ba na harka ba.
Na'am.
To shi yasa da muka dawo da Rabi'a MSS tun ba wani ana ce mishi Aminu Goronyo. Shi ya ɗauki interest a kaina kamar da inuwa ne yana sai aure ni ba. So da ya ji mun je gidan su malam sai fara gaya mana a shi'a shi'a wai za ku je ku koyo shi'a me?
Na'am.
Sai ni kuma in ya yi mun magana ɗaya a nan sai ya shiga wannan kunnen ya fita. Ban taɓa bari ya mun tasiri ba.
Sosai ai dama tunda
Ban san me shi'a ba. Amma ni ina ganin su malam Hafizahullah ne ce kawai na gan shiriya.
Tabbas.
Addini ne wannan don kana da san addinin ka amma kuma sai Allah ya ƙara maka inda
Da hanyar da ta fi wadda kake a kai.
yau Madaidaiciya. Sai nake ganin cewa a wannan na samu shugaba wanda zai zama dalili na zuwa ga fadan Allah madaukakin sarki.
Na'am.
To saboda haka sai da yake ta sai ya kwaso mun littattafan shi'a da yawa.
Ya kawo muku.
Ya kawo mun wayan dinga karantawa. Ba sai na rantse ba amma zan rantse. Wallahi ban taɓa buɗe littafi ɗaya ba. Littattafan da ya kawo mun za su kai 10 ko fiye. In ya kawo sai in ajiye.
Sai ki ajiye kina masha Allah.
Ni abin da na ɗaukan ma kaina kuma da lokacin farkon farkon harka ne. Ba zama shi'a ba, amma ni ba taɓa jin wani kalmar shi'a ba sai a wurin wannan Aminu Gora.
A wajen shi kika fara jin kalmar shi'a.
So ni a raina su nace ko malam shi'a ne ko ba shi'a ba, ni na gan shugaba.
Kawai kin ga Islam.
Yauwa.
Dama kuma shi kike buri.
Yauwa.
Kuma akan shi dama kike.
Yauwa.
Sai ya zama na kin riƙe hannu biyu ba tare da kin san ma ya tafiyan take ba, ina ta dosa. Ke dai kawai dai kina gani kika tabbatar da cewa wannan ana musulunci ne, ya kwanta miki a rai.
Ya kwanta min.
Sai ya zama na kika ba da dukkanin ƙarfinki a wajen, ya kasance duk lokacin da aka yi miki gayyata kina zuwa. To
Saboda haka da muka wasiƙan malaman ya iso da ta ce Malam Turi, sai na ɗauki biro na ja layi a sunan Malam Turi, na ce ke Rabia, wannan Malam Turi ne ni gaskiya da ina ganin shi mun je su ta'alim. Ai ana ta'alim a garuruwa.
Eh, ana ta'alim.
To sai na ce gaskiya Malam Turi nan ni gaskiya in ce ya min haiba da yawa ne. Mu dai mu je na kusa kusa da mu na ƙasa ƙasa, da yake shi Malam Tari Sahabi mun yi polytechnic da shi.
Eh, kun yi makaranta tare da shi, kin ga shi zai ɗan fi miki sauƙin sani da sabawa.
Mun yi makaranta da shi, Sauƙin mu'amala, Eh. Sai na ce mu je wurin Malam Tari, muka je wurin shi ya taimaka mana, zai taimaka mana, muka zo Kano.
Da muka zo, ita Rabia bata zo ba. Da muka zo Kano, akwai sisters lokacin jefi jefi. To amma
Kun taho ku kaɗai ne kenan ba tare da rakiyar Rabia ba?
Eh, ita Rabia gaskiya tare muka fara zuwa gidan su malam, tare muka ga kamar mun fahimta. Amma akwai abokin shi Aminu Goronyo da Jafar yana so ya auri Rabia. Shi kuma Aminu Goronyo yana so ya aure ni. So wato wai a mu yi aure tunda a Sokoto za a zauna. Sai mu je mu ci gaba da gwagwarmayan mu.
Tabbas.
To ashe shi Jafar ɗin gaskiya shi ma ba bai sallama ba.
Bai sallama ba, na'am.
So yana aurenta shi kenan ya janye ta. Ni kuma Allah ya cece ni shi Aminu Goronyo.
Ya Allah. Oh, da shi Jafar ɗin ya nuna kamar yana tare da tafiyan su Sayyid ɗin ne?
Mm-mm.
Dama can bai nuna ba, kawai dai kuna cikin masu dai fafutuka akan addinin Islam.
MSS. MSS. To shi Aminu Goronyo, bari in fara yadda muka rabu da shi. In ya ce mun kaza, to ni ina da kula, na san menene alamomin munafiki. Kuma na riƙe da shi sosai. Kin ga in yayi magana ya ƙarya, in yayi alƙawari ya saɓa, in an bashi amana ya yi ha'inci, in an bashi abubuwa huɗu. Saboda haka sai na gan gaba ɗaya ya qualify ya zama munafiki.
Gaskiya.
Sai na koma ga Allah, ina addu'a, shi ya Allah, wannan bawan naka ya ce yana so na. Allah, in auren shi shine yafi mu alheri duniya da lahira, ka tabbatar. Amma in sharri ne gare ni, Allah ka wargazar, ka kamo wanda ya fi shi.
Na'am, kika miƙa al'amarin ki
ga Allah, ina ta addu'a. To shikenan, ina son gaya miki da muka rabu da Aminu Goronyo ne. To muna wata rana kawai ina zuwa gidan su Rabia, na same ta tana ta kuka, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabia, me ya faru? Ta bani, ta miƙo min kati. Aminu Goronyo zai aure, da yake ya koma Sokoto. Zai aure. Na ce to sai me?
Ita tana kukan jimanta miki ne.
Tana jimanta min kuma tana jimanta cewa ba za mu rabu kenan.
Eh, za ku rabu Tabbas, ke za ki zauna a Kaduna.
ba. Za ta tafi Sokoto.
Na'am.
Sai na ce mata ai ba matsala. Na ce wallahi na sa a addu'a. Na ce ma Allah ya zaɓa mun mafi alheri. Alhamdulillah, sai ta share hawayenta ta daina kuka.
Allah sarki.
To haka yanda muka rabu da Aminu Goronyo, na ci gaba da gwagwarmaya na dai. To da muka zo Kano, ana ta batun bai'a bai'a. Ƴan uwa an taru a masallacin BUK. Ana cewa ana son a yi ma su malam bai'a.
Bai'a.
Sai malam ya ce ba zai yiwu ka yi bai'a ka koma gida ka zauna ba. In mutum zai yi bai'a to za a tare a Zaria ne. Shine makasudin wasu ƴan uwa da suka zo, ƴan uwan farkon suka zo Zaria zama, wanda suka zo suka zama ƴan zuhudu. To sun taru a Zaria, ba aikin fari ba na baƙi.
Baƙi.
Kuma sai su sa ma gidan malam ido. Kin gane, in suka ji ƙanshin man gyaɗa su ce Ana ci ana jin daɗi.
suna sa rai.
Su ko suna can suna shan wahala, kin gane?
To.
To don zaman Zaria gaskiya akwai wahala.
Gaskiya.
Daɗin zaman Zaria kana da sana'a da kake yi.
Su kuma ba sana'a.
Ba sana'a.
Na'am.
Shikenan sai malama ta ja ni ɗaya cikin sistoci.
Na'am.
Dama su kira su sai suka fita su ce, akramakallah, ga Maimuna ta zo ka taimaka bai'a.
Na'am.
Bayan malam ya ƙi a masallaci a mishi bai'a. Ni kuma su ta ja ni gefe, malam su ta ce, sai malam ya ce ya karɓa. Ina ga ban wuce daidai wurin shekara 16 da wani abu.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Sai ya ce ya karɓi bai'a na. To tun a lokacin ni dai gwagwarmaya ya ƙara shiga jini na sosai.
To kenan a daidai lokacin da kika miƙa bai'anki kin fahimci ina malam ya sa gaba?
Eh, ai mun zo ijtima ne.
Na'am, a wannan ijtima ɗin an warware muku komai da komai, kika gane me Sayyid suke nufi, daga ina za a ina za a je, sai kika sallama ɗin ya kasance kin zo
sallama. Kuma ita malama kamar ba ta so ta yi losing ɗina, ba ta so kamar ko in fitinu ko in daga nan fara zuwa.
Tana jin ki a jiki sosai saboda ita ma tana da confidence a kanki da tana da burin cewa za ki
Ta yi ita ta san me ta hango a tare da ni. Amma tana so na dai a taƙaice.
Na'am.
Shi ta kai ni gaban Sayyid ɗin.
Masha Allah.
To alhamdulillah, da muka dawo daga ijtima ta ƙara rubuta min wasiƙa malama.
Again.
Eh, ta ce za a yi wani ijtima kuma a Kaduna. Za a yi ijtima a Kaduna, Rimi College, shi ma in zo. Sai na ce to shikenan. Sai na wannan. Sai na faɗa a gida za mu je taro. To gaskiya ba su yadda ba a gida.
Gaskiya.
Ni kuma na ce musu taron musulunci za ni, ni kuma tafiya za ni da yake.
A daidai lokacin ba makaranta.
Ba makaranta. Kuma ni na manta in taƙaita muku In gaya muku wasu labarai na. Ina shekara 10 aka kai ni gidan ƙanwan babanmu. Babana ya kai ni riƙo.
Na'am.
Ita Air Force ce, kamar soja.
Bayan ba mama ne ko kawai dai an kai ki?
Mama na tana nan. Babana yana so na sosai kuma yana son ƙanwansa kuma baya so wai ya shagwaɓa ni.
Na'am, na fahimta.
Eh, amma ni ganin cewa ko da ya ƙyale ni ba zan shagwaɓu ba don saboda yana nuna min ƙauna, yana ce min golden girl ɗin shi.
Tabbas. Masha Allah.
'Yarsa ta gwal a cikin yaran shi, haka yake ce min.
Masha Allah.
To mutumin da zai fito ya ce 'yarsa ta gwal a cikin 'ya'yansa, to kin ga akwai matsala nan gaba, yana ganin kamar shagwaɓa ni
Eh, yana ganin kamar in ya ci gaba da miki abin da kike so, kuma shi yana so dama ki zama jaruma ne, ki zama golden ɗinta sosai.
Yauwa, in zaman tarbiyyanta. Yauwa, to sai kai ni riƙo.
Na'am.
Ina shekara 10.
Na'am.
Ina primary school kenan.
School kenan kika bar gida.
Yauwa, to ita antin
Ita ma tana Kaduna ne ko a lokacin?
Tana Kaduna.
Na'am.
Tana Kaduna. Ita kin ga ita Air Force ce, ita kuma gidan sarki aka yi mata, aka rene ta.
Na'am.
To saboda haka zaki gan cewa tana da ta tarbiyyantu. So duk wanda ke ƙarƙashin ta dole ya tarbiyyantu.
Don shi ma baban in na fahimta ya kula da tarbiyya ɗin nata ne yasa ya kai ku.
Ya kai ni.
Na'am.
Saboda haka alhamdulillah dai ita ina gidan anti sanda zan je Ijtima.
Na'am.
Abin da sa na kawo maganan ta kenan.
Na'am.
To, a taƙaice tana so na, amma ta hore ni sosai. Shi yasa zaki ga wani lokaci a cikin gwagwarmaya yanzu ana wasu abubuwan na rashin tarbiyya. Ni nakan bugi ƙirjin ce ni da aka yi ma tarbiyya iya tarbiyya, waye zai koya min tarbiyya yanzu? Sai ni nan koyar.
Haka ne.
So shi yasa take ganin cewa a mu'amala da sistoci zan dinga gaya musu abubuwan tarbiyya ko da brazo ko mutum ya ji ko da 'ya'yansu ko mutum ya ji ko kada ya ji, na fita.
Kun sauke.
To da na gan cewa wasu suna wasa da al'amuran da nake faɗa, sai na juyo cikin iyalina. Ku anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
In tarbiyyantar da 'ya'yana, ga jikoki, ga ina tare da surukai, ga mijina, wanda duk dama abu na ɗin tarbiyya kenan da ya ƙunsa na rayuwa ga baki ɗayanta.
Na'am.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Duk da cewa akwai batun addini, to akwai tarbiyya wanda zai zamanta cewa kamar na gargajiya da dama haka ake yi.
Akwai sa an samu traditional.
Yauwa, haka ake yi dama a ce a gida ana tarbiyyantar da 'ya mace sosai don saboda ƙalubalen rayuwa.
Eh.
To ni kuma abin da ke taɗa ni da wasu 'yan uwan, kana nuna musu irin wannan tarbiyyan yana da kyau. Ba gargajiyanci ba ne, yana taimaka ma addinin mutum ne.
Sosai. Sosai, saboda in mutum yana da traditional education za ki ga shi addini kawai ƙara masa yake yi, amma matuƙar ka rasa wannan ɗin za ka ga addinin ma ba za ka iya riƙe shi yadda ya kamata ba.
Ƙarfafa shi. Foundation ɗin. To yauwa, shi ne.
Na'am.
To shine malama ta ƙara gayyata na, sai na zo Ijtima. To ina zuwa, wallahi ni kaɗai ce mace.
Ya aka yi aka banku kuka zo bayan mama ta hana zuwa?
Mama, a ce mata yanzu na tafi addini na yi gaba. Saboda ni da na fahimci harka, da ina binta sosai. Ina binta sau da ƙafa, duk abin da ta gaya mun ina binta. To amma da na fahimci harka, na ga ita soja ce ma ita.
Ga yadda take.
Haba, na ce ai wannan shine ɗagutu.
Allah ƙara lafiya. Sai kika ce to ai ni na ma wuce ki. Lallai ke Na'am.
Overcharge. Overcharge, kin gani? Ni nake gyara mata ɗakinta.
Na'am.
Ta amince min don saboda in kuɗi ta ajiye, yadda ta ajiye haka za ta gan shi.
Masha Allah.
Sannan kuma ni nake wanke mata bayi, mata komai. Uniform ɗinta na wanke, in jejjera buttons ɗin.
Ki ajiye mata. Ita ba ma tafiya zaman gida ba, dama tana wurin aikinta.
Goge. A tana zuwa da tana ga ga gida.
Ta ɗan koma. Ga gida, na'am.
So ina mata, in goge mata uniform, in goge mata takalmi. Tunda na fahimci harka na ce kai.
Ni ma na samu aikin yi.
Wannan al'amarin ɗagutu da ni ba zan taɓa uniform ɗinta ba, na daina taɓawa. Amma komai zan mata. Zan yi girki, zan yi girki, zan yi komai. Duk abin da take so zan yi. Amma dai ba zan taɓa uniform ɗinta ba.
Sai aka ajiye mata shi aka daina.
To saboda haka na iya fuskantar ta in ce mata za ni program. Kuma kwana 7 zan yi, sai na yi gaba.
Kuma shi wannan IBC ɗin da tadrib ɗin da ake shiga shine ba ku wannan ƙwarin gwiwa ɗin na yadda ake tunkarar mutum kai tsaye a yi magana da shi. Wanda ya kai har kun iya yi mata magana.
Da fa ban isa yi magana ba sai da gwiwa na a ƙasa, kai na sunkuye. In za ki kawo mata kofi ko cokali sai kin tsuguna. Amma tun da na fahimci harka, Allah ya sa min tsoronsa a zuciyata. Na gan cewa zan iya bar'anta da kowa, kowa ya shi.
Na'am.
Kin gane? Ba na tsoron kowa sai Ubangiji na.
Na ga. Na'am.
Saboda haka ita da ta mun fara mun tarbiyya tun asali, sai na ga zan iya fuskantar na ce mata zan je program.
Sosai.
Da na je program sai ni kaɗai ce mace, duka maza ne.
Ba maza. Ba mata.
Ba mata.
A daidai wannan lokacin malama bata samu zuwa ba?
Malama sai bata samu zuwa ba da ita Fatima.
Na'am.
Shikenan, ina zuwa nace ba zan koma gida ba. Ni da na gama wannan gwagwarmayan ni bar'anta a gida kuma in zo.
Gaskiya. Kuma yanzu ki koma, me za ki ce to?
Ce ba zan koma ba. So ana cikin wurin program ɗin sai a cikin masallaci.
Eh. Eh.
Sai ni in ba Brazun baya. Ina karanta littafin da ake. Kin ga lokacin ana karanta Jindillah, Thaqafatan wa Jindillah, Thaqafatan wa Akhlaqan.
Na'am.
Sannan kuma ana karanta Riyadus Salihin.
Na'am.
Ana karanta Mu'allim fi Tariq. Kin ga wayannan abubuwa, littattafai ukun nan ba ƙaramin nuna wa mutum harka yake gwagwarmaya.
Na'am. Littattafai guda uku.
Ba batun shi a lokacin.
Kawai.
Amma tsagwaron gwagwarmaya ne da ake, inda ake barranta ma azzalumai. Yanda kai kanka zaka bar'anta ma shaiɗan da ke jikinka. Yanda zaka iya baranta saboda zai koya maka kaman mujahada tsagwaranta, sannan kuma zai koya maka tunkarin azzalumai.
Na'am. Na'am.
Zai koya maka yanda zaka bar'anta daga gare su. Kin ga kaman bari in ba da misali a cikin abubuwan da ke Riyadus Salihin.
Eh.
Za a koya maka in zaki ci abinci, ki wanke hannu, ki yi bismillah ko in zaki sa riga, ki fara sa dama.
Eh. Na'am.
In zaki cire, ki fara cire hagu. In zaki sa takalmi, ki sa dama.
Dama.
In zaki cire, ki cire hagu. In zaki sa ko wando, dama. Haka haka. To wa'innan abubuwa ƙanana ƙananan kaman za ki shiga bayi, addu'an shiga bayi, addu'an fita daga gida da sauransu.
Mm. Na'am.
To wa'innan ni dai ina tunanin mutum ya riƙe irin wa'innan ƙanana ƙananan abubuwan ba ƙaramin tabbatar da mutum yake a hanya madaidaiciya ba.
Na'am.
Because kamar yadda Allah ya ce, man jahada fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Na'am.
Duk wanda ya yi jihadi a tafarkin mu, wato ya yi ƙoƙari a tafarkin mu, to mu kuma za mu nuna masa tafarkayyan mu.
Na'am.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Shikenan na tsaya. Malam Turi shi yana ɗan shi yake ba da ta'alim ɗin a program ɗin. Sai ga su sai da Hafizaullah sun zo daga Zaria. To ni kuma baki ce wai ina nake kwana ba.
Ina so in tambaye ki ne malama, ina so mu je gaɓan da zan tambaya.
To akwai bukkan mai gadi a farfajiyan masallacin.
Eh. Ba ma a cikin masallacin ba, a waje.
Ya za a shiga masallaci ga maza. Bukkan farfajiyan, bukkan da ke farfajiya ni nake kwana ni kaɗai.
To wurin a zagaye yake, bukkan tana zagaye a cikin masallacin kenan.
A zagaye yake. Eh.
Na'am.
Da daddare in fito in yi alwala in fita.
To ina mai gadin shi kuma?
Ba mai gadi. Ba mai gadin masallacin.
Okay.
Amma tunani na a lokacin na ga ya tafi ne ya bar ni.
Eh.
Eh, ni don gaskiya bana ganin mai gadi.
Na'am.
A wannan ɗaki nan dai nake kwana da ɗan gadon shi na katako. In shimfiɗa na a kai in kwanta.
Na'am.
Wata rana sai da Hafizaullah ina zaune ina karatun Kur'ani sai ya zo wucewa. Da safe ya ce, "Maimuna, ina kike kwana?" Tun san ya riga ya san ni. Ba mun je gida ba.
Eh, ya san ki, eh tabbas kin miƙa bai'a.
Eh, sai nuna mishi. Wannan bukkan ke kaɗai ba kya tsoro? Kuma ba na tsoro. Da wani fitila na ce mishi fitilan ƙwai ɗin nan.
Masha Allah.
Sai ce to masha Allah, sai ya wuce. To da aka gama ijtiman za a tafi, sai ma malama Zina wasiƙa da ita Fatima. Ne musu bayanin duk abin da aka yi a saƙo summary kuma na nuna musu ni kaɗai ce.
Eh. Yauwa, ya zama kamar kin isar musu da saƙo. Na'am, tun daga nan kun fara isar da saƙo. Na'am.
Shikenan sai na ce a kira musu sai da Hafizaullah in miƙa mishi wasiƙa.
Na'am.
Ana shiga sai kawai ga Malam Turi ne ya fito.
Eh.
Sai na ce ba kai nake
Allah ƙara lafiya.
ba kai nake kira ba. Sai ce na sani, me sunan ki? Sai na ce Maimuna Abdullahi. Ina ne gidanku? Sai na ce Anguwar Rimi. Sai ya koma ciki sai da ya fito. Na ba su sai wasiƙa.
Oh, ba ya zo ya karɓa ma Sayyidi dama saƙon ba ne ba, ya zo ne zuwa na musamman dama kawai ku gaisa.
Ai ni Saidi na kira. Ni ban sani ba Saidi ne ya ciro mun shi. Ko waye oho dai, ni dai kawai na gan shi a gabana. Na ce to ai ba kai nake so yi magana da ba, Saidi ne.
To insha Allah.
Sai ce eh na sani, me sunan ki? To a nan wurin ba wanda yake zuwa wurina sai Malam Muktar tunda an san ni da shi.
Eh, kun saba dama shi.
Eh, shi ne zai kawo min duk abin da nake buƙata. Ba ni ko ka ƴan uwa suna da tarbiyya, ƴan uwan da tarbiyya ba iya ta ba wanda ya taɓa yi min magana.
To ai kin ga an ginu da tarbiyya.
Kin ka gane ai ga uban 'yan uwa da suke wurin, ba wanda namiji ya taɓa mun magana. Daga Malam Muktar, Kowa abin da ya kawo shi shine addini.
Kowa yana harkokin shi kawai.
Ka san inda yanzu ne ta ce kai bari mu yi layi ma, wannan yana gama nashi magana, wannan ya zo. Kun gane ai.
Na'am.
Amma kwata-kwata ba wanda ya mun magana.
Shi dai malam dai shi ne
Malam Muktar ne in ina son wani abu ya kawo mun.
zai kawo muku.
Duk abin da nake buƙata shi yake kawo mun abinci. Wato kamar shi aka wakilta ya dinga zuwa inda nake.
Na'am, na fahimta.
Ashe su kuma su Malam Muktar da wani yana ce mishi Umar Sufi, su biyun nan tunda suka je akwai wani Aminu Goronyo, ashe sun koma suna ta daga baya na ji suna ta addu'o'i, Allah ya wargaza wannan al'amarin. Wato su suna neman Malam Mutu.
Tun da dama sun riga sun san ki da
Suna neman suna neman Malam Turi mata.
Allah ƙara lafiya. Masha Allah.
To shikenan, da na fita rana na je gidan su Rabi'a. Rabi'a ta ce albishirinki Maimuna, na ce menene? Ta ce
To a daidai wannan lokacin Rabi'a ta auri ita nata mijin ko Na'am.
Bata tafi lokacin ba. Eh, tunda ba mu gama makaranta ba ai.
Na'am.
Sai ta ce mu albishirinki, na ce aljanna. Sai ta ce mu Malam Turi ne ya zo na mu aurenki. Na ce, "Kai,
Ba tare da kin sani ba.
Sai Malam Turi kuma? Ta ce eh. Na ce kai, Rabia, ni ba na son disappointment. Na ce maza sun nuna namiji, kin ga abin da ya yi mun ai. Na ce daga tafiyan shi kuma sai wani ya zo.
Tabbas.
Na ce Rabia, dala ki bar ni in huta. Tafiyan Aminu ya Aminu Goronyo bai wuce ko wata ɗaya ba Malam Turi ya zo.
Na'am.
Sai ta ce mun harka da kanta da kafafuwanta, haka ta ce mun.
Ta zo.
Haka ta ce mun Rabia, ta ce harka da kafafuwanta ne ya zo neman ki.
Kenan Saidu ne.
A'a.
Malam kenan, na'am, na fahimta. Shi da kanshi ya zo.
Eh, haka ita kalmar Rabia nake miki amfani.
Na fahimta, yawa ita kalmar da ta yi amfani da shi wajen isar miki da saƙo.
Amfani da shi akan malam.
Na fahimta.
Ta ce harka da kafafuwanta ne.
Ta zo.
Sai ya zo a gidan Rabia muka fara haɗuwa da shi.
Na'am.
Zai magana da sauransu, ce zai turo mahaifiyarsa.
Na'am.
Su suka je gida suka nemi izini.
A gida.
A gida, eh, to sai sannan ya fara zuwa. Zance kenan ko?
Na'am.
Bari ba gaya muku yadda ake zance.
To malama, ai ni ban ji ya aka yi kika ansa ba da, kuma kin ce gashi gashi kaza kaza, cewa ke halin maza kaza. To malama, to ya aka yi kuma ya kasance an karɓa ɗin har ya kai ga an ba wa malam ɗin dama ya zo zance?
To akwai abin da
Allah ƙara lafiya.
Wato in abu tsararre ne daga Allah, ba yanda ka iya.
Tabbas.
Ashe duk irin ƙin da ba na son mu haɗu ɗin nan tuntuni. Kin gane ai, ba tuntuni aka ce mun Malam Turi sai in ce a'a, a'a, a'a.
Sai ki ce ba kya so, kina ta kakkaucewa.
Ina ta kakkace a sa ko wani abu ya fara shiga zuciya, something like that, kin gane ai.
Eh, na gane.
Ta yi akwai ɗan admiration, kana ganin wannan bawan Allah waye waye da sauransu, amma kawai ba za ka iya, kisan ita mace ba ita za ta bai kamata ta kai kanta mace mai mutunci.
Sosai. Na'am, na fahimta, tabbas.
So da ita Rabi'an ta gwarzanta shi haka.
Na'am.
Sai na ce shi kenan, na bada.
Masha Allah, alhamdulillah.
Shi da su malamin suka fata, bari in gaya muku yadda ake zuwa zance.
Masha Allah.
Malam Turi in ya zo, dama farkon zuwan shi tambaye ni a ina nake a karatu. Sai na gaya mishi ina ƙuluhiya, ba zan taɓa mantawa ba.
Na'am.
In ya zo zance, karatun Kur'ani.
Masha Allah.
In kuma ba karatun Kur'ani yake ƙara mun ba, to ni zan dinga bada labari, okay, mun je program kaza wuri kaza, mun je program. Amma Malam Turi mutum ne. Wata ta ce mun har da rabin mutum. Ki gan shi ya ma yi magana.
Abu ne mai wahala.
Haka zai, in dai zo haka zai sunkuyar da kanshi. Ni ce ma mai zancen.
In dai yayi magana to kawai dai zai ƙarar ne.
Ni ce ma mai zancen.
Masha Allah.
Haka dai wata rana sai ya ce mun, to Maimuna, yanzu dai mun fahimci juna, to gaskiya zan daina zuwa.
Na'am.
Haka kawai ya ce mun. Zan daina zuwa tunda yanzu babanki ya ce sai kin gama karatu, lokacin ina poly. Sai kin gama karatu.
Kina level nawa ne? Kin kusa a lokacin? Ko da saura?
Eh, na kusa. Eh.
Na'am.
Tunda na yi introduction, na yi level 1, level ND1, ND2.
Na'am.
To sanda sai sani na da malam kafin bikinmu sai da muka yi shekara ɗaya cur.
Sannan.
Sannan baba na ce sai na ƙarasa karatu. Shi yasa ina gama karatu da sati 2 aka yi bikinmu.
Masha Allah.
A gida sun riga sun ya riga san za a yi.
Za a yi, an tsara hakan dama.
An tsara Eh. Shi ne dai.
Haka ake zance. To shi yasa bayan auren mu da shekara ɗaya na yi saukan Kur'ani. Kun gani da na fara da ƙuluhiya.
Malam ya same ki a ƙuluhiyya cikin ikon Allah a shekara 2 kenan.
Eh, ɗaya.
Ai kun yi shekara 1 tare da shi.
Eh, ke tare, eh, amma ba ko da yaushe muke tare ba, ba mata da miji ba ne lokacin.
Sai kuka ƙarfin dai karatun dai ya fi a shekara 1 ɗin da ya kasance kuna tare.
Eh, sai na
Alhamdulillah.
To, me kike so ki sani kuma?
To yanzu malama, sai batun yadda aka gudanar da ita gwagwarmaya ɗin. Kin ga ita gwagwarmaya dama tana buƙatar dukkanin sadaukarwa. Ga shi kun sadaukar, kun miƙa. Kuma a daidai wannan lokacin sai ya kasance ga karatu, idan na fahimta a yadda kika ba mu labari, ga karatu ga gwagwarmaya. To ya kuke yi? Program ɗin yana yin clashing da gwagwarmaya ne da karatu? Sai a bar karatun a tafi wajen gwagwarmaya, ko kuwa a'a, sai bayan an je makaranta ne an dawo sai a tafi isar da saƙo? Ya yanayin tafiyan ya kasance?
Gaskiya da yake fahimtar mu na harka kawai kamar in muna muzahara sai mu dinga cewa in babu dokan Allah to duk a koma lahira, in babu dokan Allah duk a koma barzahu, irin
Wannan slogan ɗin kuke.
Irin a cikin zuciyarmu da dukkan zuciya muke gwagwarmayar mu.
Na'am.
To shi yasa nake kallon matasa yanzu ce wannan ai hauka ne masu ke wasu abubuwan ba haka ya kamata ba. To gaskiya a makaranta in program ɗinmu yayi clashing da karatu, gaskiya guduwa muke mu tafi, tunda iyaye ba su ma san me muke ciki ba, tunda yanzu ne mu yanzu za mu san komai da 'ya'yanmu suke ciki. Mu kuma iyayenmu lokacin sun ba mu rata cewa wayannan 'ya'yanmu ne, amma sun zo sun kamar yadda babana ya ce, Maimuna imaninta ne yake motsawa. Kamar a gida haka in aka ce in ana cewa Maimuna kaza kaza, sai ku ƙyale ta, imaninta ne yake motsawa.
Na'am. Eh. Na'am.
Su abin da ba sa so kawai shine baƙin hijabi.
Ba sa son sana'a.
Babana. Eh, sun ce in a canza a sa kala.
A sa kala, na'am. Shi dama bai Eh.
Yauwa, sai ba da kuɗi. Da na ce mishi ban da kala, sai ba da kuɗi, mama na muka je kasuwa ta sai mun kore.
Kenan tun farkon fara sa hijabi dama Sayyidi ya nuna mana mu sa baƙin hijabi ne, ba kamar yadda mu muka taso da muka ga da ana ta sa kala ne ba, sai daga baya muka ji Sayyidi ya yi irshadi da cewa a sa baƙin hijabi. Tun farkon fara baku hijabi an fara baku shi a baƙi ne?
An ba mu shi a baƙi, amma inda na fahimci hijabin Said kamar program haka.
Na'am.
Kamar program, umumin program da kowa zai halarta. 'Yan uwa sisters to a sa baƙi.
Eh.
Bai ɗaya yafi tsari.
Ya fi. Daga baya ne.
Amma kana iya sa, kana iya za iya sa kala.
Za ka iya sa kala ɗinka. Na'am, sai baba ya nemi cewa a dinga sa kala ɗin.
Sa kala. Eh.
Na'am. To ta nan ɓangaren kun ga lallai in haka ne jarabawa ta yi muku sauƙi tunda su baba ba su tsaya sun ce sai kun ajiye hijabi ba, sun aminta da hijabi su ma.
To. Ta ɓangaren babana. Hijabi gaba ɗaya. A'a, ai babana cewa yake abin da mutum ya ce yana so ya ci, shi ake ba shi ya ci.
Na'am.
Bari in baki misali, akwai wata rana na je na yi wa'azi a wani islamiyya. Duk dai kafin auren mu. A za islamiyya haka zaka faɗa ma iyayena wai na zama 'yar Shi'a. Sai babana ya kira ni ya ce, Maimuna, wane wa'azi kika je kika yi aka ce kin zama 'yar Shi'a? Da yake babana na very simple, sai in shiga ɗaki in mishi nasiha. Sai ya zauna ya karɓi duk abin da ce faɗi min, ina tunatar da shi.
Na'am. Abin da kike so.
Eh.
Na'am.
Yake yakan cewa yana shi dama burinsa a ce 'ya'ya ko ɗan da ya haifa ya fi shi ilimin addini.
Ilimi, na'am.
Sai ce baba, ba a bin dokokin Allah. Sannan ba Alkur'ani ne yake hukunci ba.
Na'am.
Na ce kuma wa'innan shugabannin azzalumai ne.
Na'am.
Baba ne ya ce abin da kika gaya ma mata kenan? Na ce eh. Ya ce ba za ki koya musu farillan alwala ko sunna ko sallah.
Ki bar wannan.
Ya ce mata fa kika. Na ce baba, da mata na gaya. Na ce baban, ba ni na gaya musu ba, ba mai gaya musu.
Na'am.
To haka ya hannunsa. Ya ce ki sa hannunki ki sa gaban fuskanki gaba gaɗi. Ya ce mun go upright da turanci.
Na'am.
Go upright, wato kina tsaye ki tafi straight.
Ki je, Ga abin da.
Abin da nake wato abin da na fito in yi kuma harkan da kuma gwagwarmayan da nake yi.
Na'am.
Ya ce in miƙe, wato babana a lokacin kamar ya sallama mama Said.
Ya sallama tabbas.
Ya ce mun in tafi a haka. Ya ce masu sukanki a few stupid fools, few ƴan ƙalilan, stupid wawaye, fools dolaye.
Eh.
Ya ce su suke sukanki.
Na'am.
Ya ce in ya taho, da yake a lokacin ina Daga gida ina yawan takawa zuwa makaranta. Duk wanda ya san Kaduna Polytechnic zuwa Kagoro Road, a ƙafa nake tafiya. To baba na shi in ya taho da mota, an riga an san shi ya haife ni. Haka maza suke tsayar da shi a hanya suna sa mishi albarka a kaina.
Masha Allah.
Ba a sa hijabi lokacin, amma baba Eh, baba na su suna ganin tunda baba na ya yarda in sa, to shi ma shi ne ma ya tarbiyyantar da ni sa hijabi.
Ku kuna sawa.
Su su dinga tsayar da shi suna sa mishi albarka a rayuwa. Allah ya maka albarka, Allah ya kaza kaza.
Na'am.
To ne dai abun nan dai ba zai ƙare ba ƙarfe
Masha Tabbas.
Bari dai in faɗi wata magana dai in dai kaman kulasan abin da nake son faɗa.
To eh To malama.
Bari in faɗi miki.
Okay.
Bayan babana ya rasu, babana yanzu shekaran shi 35 ina ganin da rasuwa.
Masha Allah.
Mamana kuma wani 33. To shi babana bayan rasuwan shi shekara 6 sai na yi mafarkin shi. Ana program. Ana program sai wannan a bayan fagen program ɗin yayata da mai binta, don ni ce na uku. 'Ya'yan babanmu su 15, ɓangaren mamana mu tara. To mu mata uku kafin namiji ƙanina. To su biyun na farkon suna tattauna a bayan fagen program ɗin. Kawai sai ga babanmu ya riƙe wani kyauta yana ta nema na. Sai ce musu, ina Maimuna? Sai suka ce ai yanzu nan ta bar nan. Ce ki wani kyauta na musamman na zan bata.
Na'am.
Sai suka ce to kawo mu aje mata. Sai ce a hannuna da hannunta zan bata. Ko ina zuwa sai babana ya miƙa mu.
Masha Allah.
Ina ya ɗora kyautan nan sosai.
Ya naɗe ta sosai.
Kisan mahimmancin kyautan. Ina ta buɗe can kawai kaset na gani. Rauda Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shine kaset ɗin da babana ya bani. To a fassarar mafarki duk wanda na yi ma wannan magana ce ya ce hanyar da kike kama kina kan daidai kuma ki riƙe saiti.
Sosai.
Kuma ta yi akwai wasu abubuwa ko maganganu ko wa'azin da sai da na yi amfani da shi. Ya gani a barzau kuma ta amfane shi a barzau.
Shine. Shine. Na'am.
Ita kuma mahaifiyata bayan rasuwanta, ita kuma sai na ga ta je ta ƙwanƙwasa a gidan Said a mafarki. Ta ƙwanƙwasa sai Said ya fito. Ta tsuguna da gwiwoyinta. Ta ce malam na gode, na gode. Ita ma Said shi ma ya tsuguna da gwiwoyin shi, shi ma sai ya ce mata mama na gode, na gode. Mama na tana malam na gode, Kuma Said na mama na gode na.
Na gode, na gode. Shi ma yana.
Sai kawai na farka na ce ikon Allah, godiya me suke ma juna?
Duka ai. Insha Allahu.
To shine dai a gurguje zamantakewan auren mu nake son ɗan gutsuro.
Na'am.
Don wannan hiran ba zai ƙare ba in ba ɗan faɗi zamantakewan auren mu da su Malam Turi. To a batun aure dai, zamantakewan aure na gaya muku yanda aka yi na batun addini ne farko.
Na'am.
Sannan kuma su malam sukan taya ni shara, wanke-wanke, girki. Farko farkon rayuwar mu.
Aikin gida. Na'am.
Sannan kuma da kisan wa'azin da ake sa ce mace ta dinga yi ma mijinta ta wanki wa da na fara yi mishi shi a'a ki ji da naki. Na ce na da ya ce a'a ki ji da naki.
Allah sarki.
To haka. Sannan kuma alhamdulillah Allah ya ba mu azurta mu da mata, 'ya'ya mata shida.
Tabbas.
To kowa dai ya san wannan labarin.
Tabbas.
Na ce masu malam ko dai za ka ƙara aure ne? Tunda ni na ga ina ta haifan mata. Ni kuma na tsaya na yi ta tunanin kar na zo a ran tashin ƙiyama ce Malam Turi zai iya haifan namiji.
Ba maza.
Ni kuma na hana shi yin aure, ni kuma ina ta haifan mace.
Na'am.
Kin ga faɗan da ya mun? Ki ƙara mu irin wannan magana.
Sosai.
Allah ya bani abin da nake so a mace. Me kuma nake buƙata a rayuwa?
Na'am.
Yace ki sani ɗa namiji bai ɗaɗa ne a ƙasa ba.
Gaskiya.
'Ya'ya matan da Allah ya bani Allah ya musu albarka.
Na'am.
Haka kawai ya ce. To kuma shi Malam Turi mutum ne wanda ya ɗaga, wato ni zan ce ban kai mustawansa ba gaskiya. Amma ya ɗaga ni. Ya zama Eh, ya zama cewa ya yi riƙo da hannuna.
Kika kai.
Wanda kin gane ba yanayin sauran maza ba.
Sosai.
Don ni ma kwanan nan ma da nake sanin experience ɗin da sistoci su ta kawo ƙaran mazajensu in ta mamaki.
Mazaje. Ki gaya haka yake faruwa.
In za ki lura a garin nan, duk wanda ya san ni farko zuwa na garin nan, ina kamar ina nakan mara ma 'yan uwa maza baya sosai.
Na'am.
To amma daga baya sai na gudu daga bayansu da nake ganin zalunci da suke wa matayensu.
Na'am.
Har ma in ina wa'azi za ki ji ina kawo batun Sa'ad.
Wanda ya zalunci matan shi, kabari dinga matsan shi. Sai su dinga complain mazan, brothers. Sun ce wai ina kamar wai Malam Turi shi yana lallaɓa su, amma ni ina musu faɗa. Na ce to gyara kayanka ya zama sauƙi mu raba.
A baya zama.
Ai ina so mu gudu tare mu tsira tare ne.
Sosai.
Bai kamata kuna zalunta matan ku ba. Saboda ni fa ni to ni kin gane ni yadda aka shagwaɓa ni.
Sai kina ganin kowa ma ya kamata ya samu haka.
Ya kamata a yi mishi.
Na'am.
Wallahi Malam Turi ya shagwaɓa ni, iya shagwaɓa. Iya tunda yana da dama ko cokali ba zai bari ma in ɗaga ba. Tunda ga masu aiki zai sa a yi min hidima, girki, a mun komai.
Insha Allah.
Ni ce don saboda yanayin tarbiyyar da aka bani. Ina so in mishi abinci mai daɗi. Kuma Turawa suna cewa the way to a man's heart is through his stomach. Kin gani? Kai abinci mai kyau mai daɗi. In ba da kuɗin cefane ni ma in cika. Ba yanda wasu sai su dinga rage kuɗin cefane ba. A'a. Amma ma wasu malam abinci mai daɗi tunda shi ma ya nuna mutum da ya nuna yana son ka, yana ƙaunan ka, yana son ci gaban ka.
Sosai.
Irin wannan.
Kai ma za ka tallafa masa da dukkan iya abin da za ka iya Ya zama an taimaki juna gaba ɗaya.
zan iya yi. Eh, to kin ga wannan shine zamantakewan mu na fahimtar juna da ƙauna. Foundation ɗin shi shine dai haɗuwa don Allah. Kin ga dai inda muka haɗu ko?
Tabbas.
Ta so don Allah. Sannan kuma fa Allah ya sa foundation ɗin namu ya ɗore, ya zama mai ƙwari, ya ba mu 'ya'ya mata shida, sannan ga yanzu ga jikoki.
Sun samu.
Kuma alhamdulillah muna addu'a mun samu surukai mutanen kirki.
Sosai.
So za ki gan cewa in aka samu foundation mai kyau na fahimtar juna da sauransu, za ka gan cewa komai zai tafi yayi kyau.
Na'am. Idan na fahimta malama, a cikin wannan labarukan da kuka ba mu sosai, bayan kun yi gwagwarmaya kuma ya kasance kun yi gwagwarmaya tare da ilimi, wanda ilimi ya taimaka sosai wajen isar da saƙo kamar yadda kuke so ya isa ɗin, tunda ba da ban a ce wannan ilimi ɗin ba, ba zai yiwu a ce kun kai ga matsayin da kuke so ku kai ba. Sannan kuma ta ɓangare guda kuma gwagwarmaya ta tarbiyyantar da ruhi da jikuna da komai da komai ta ɓangaren yadda za a sallama wa Allah Subhanahu wa ta'ala. To kuma me za ku ce game da 'yan baya? Su ma yadda ya kamata a ce sun jajirce, su ma sun mai da kansu irin haka sosai, ya kasance tunda shi an ce idan za ka yi tafiya waiwaye adon tafiya, ka duba 'yan bayanka, sai ya zama cewa ka ɗora kanka a kan shi wannan bigire ɗin da ya kasance sun hau sun bi. Ga mu yanzu duk mun taso alhamdulillah gwagwarmaya, muna da matasa, dukkanmu matasa ne, kuma dukkanmu da jikinmu da lokacinmu muna cewa gwagwarmaya muke yi. Amma sai dai har yanzu sai in ga kamar ba mu kama ma ƙafan irin yadda kuke yi ba. To wane irin shawarwari da nusantarwa ya kamata a yi mana wanda zai kai mu ga mu yi irin yadda kuka yi fiye ma da yadda kuka ba masu Sayyida Hafizahullah gwagwarmaya gudunmawa?
Eh, abu ɗaya ne zan ce. Ya kasance gwagwarmaya ya zo ya ɗauki wani salo. Salon da ya zo ɗauka shine na son zuciya. Kin san me Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗi cewa jihadin nafs, akbar jihad, jihadin nafs. Ƴan uwan da za ka gan cewa completely sun sallama ma Allah madaukakin sarki. Na batun me cewa suna yin mujahada, ɗan uwa ba za ki duba aljihun shi ba face kin ga Kur'ani ɗan ƙarami.
Yana tafiya da shi.
Eh, duk inda zai zauna ɗan uwa na zama irin ba irin hiran banzan nan na yanzu.
Ai ta dariya ana ai wance kaza ai kaza. Ba kwa
Ƴan uwan da akwai tsoron Allah sosai tattare da su. Za ki ga sun ɗauki Kur'ani suna karatun Kur'ani. Wanda duk saboda kawai a hankoran mutum kawai lahiransa. Kin gane? Wannan ne ina da gaya miki hanyar da ya kamata mu dawo da mu bi yauwa a dawo da wa'annan.
mu bi
To shikenan shine hankoran su lahira. Karatun Kur'ani, addu'o'i. Kin gani? Sannan sallan dare, azumumuka, rashin jin lagau. Ƴan uwan yanzu ba ruwansu ko biki sai a ware music. A ware music ana kiɗa music.
a ji kiɗan da ake Za ki ji ma suna cewa nishaɗi wai.
To ai ko ƴan uwan da
nishaɗi. Wai baya yiwuwa a yi tafiya ba nishaɗi.
Nishaɗin a fi ta hanyar da ya kamata, amma lagau. Me Allah ya ce waɗanda ba sa jin lagau, yasasshen zance shine irin su wayannan music ɗin.
Kin fahimta?
Na'am.
To saboda haka za ki ga yanzu kowane gida na 'yan uwa akwai music.
Gaskiya akwai shi sosai.
Kuma wannan yana zama tsatsa a cikin zuciya.
Na'am.
In tsatsa ya shiga zuciya, me wannan? Munafinci.
Na'am.
Ina yawan faɗa, wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, ita in ta yi kyau jiki ya yi kyau, idan ta lalace jiki ya lalace.
Na'am.
Wa hiya al qalb shine zuciya. To da aka fara son rai sai jahiliya ta shigo.
Ya Allah.
Jahiliya ta shigo da abubuwan son duniya, ta yi amfani da wasu wurin gurɓata tarbiyyar yara ƙanana matasa. Ana gaya miki mun lokacin muna muzahara sai mu muzahara awa 4. Yanzu ana muzahara nan da na minti 5 minti 10 an gudu. Sai ce ji wai su matasa kenan. Sai mu muzahara awa 4 ba mu ji komai ba. Wani lokacin yanzu ina tattaki ina dogorawa sai ce oh laita shababu ya ut.
Wayyo.
Jini da nike muzahara ba za ga miki ba.
Eh, sosai.
Daga gida man taka in je makaranta ban damu.
Kuna tafiya kuma kuna tafiya cikin isar da saƙo ba wai tare da kawai kun yi shiru ba.
Nishaɗi. Saboda haka za ki gan cewa abin da zai farfaɗo da ruhin da shine duk mu dawo hayyacinmu, mu fahimci menene sai da ke kira harkar nan shine neman yardan Allah.
Sosai. Na'am.
Kar mu nemi yardan kowa. Sannan kuma mu sani cewa jahiliya suna son anti-spiritual, su mai da mu anti-spiritual. Aka ce anti-spiritual shine su cire ruhin son addini, son Allah daga gare mu.
Kawai dai sunan ga mu dai.
To ya za a yi mu samu suka mu ja al'amarin Allah, mu samu mu yi linkin, wato mu samu abin da zai haɗa mu da Ubangijinmu Jalla Jalala.
Da shi. Na'am.
Wato ta hanyar karatun Kur'ani, kansa ki magana da Allah, Allah yi magana da kake karatun Kur'ani, ki magana da Allah, addu'o'i, ka sa addu'o'i da yawa.
Na'am.
Iqbalul a'mal, misbahu tahajjud, diyahu salihin, mafatihu. Kin gani?
Na'am.
Duk wayannan addu'o'in, uyunud du'a, du'a mutawassilin, duk addu'o'i ne fa wanda daban-daban lokuta da mutum zai dinga yi. Cikin dare mutum ya raya darensa. Ƴan uwan da ƙarfe 2 dare sun tashi.
An gama bacci.
An gama bacci.
Kuma ba za ka gansu suna gyangyaɗi da rana ba. Normal in dai aka tashi ƙarfe 2 nan an sa.
To ya zama jiki. In ka ga yanzu ƙanwa yayata tana gaya mun in ta gan ɗan uwa a da fa ta san ɗan uwa ne.
Na'am.
Saboda kana ganin fuskan ɗan uwa ka gane kawaici, rintsa ido, irin wayannan abubuwan na ƴan uwa tunda hijabi ba na mata kawai ba ne, har da na maza. Su kuma hijabin sisters abin da ya ɓata shi shine yin abin da bai dace ba. Irin su gulmace gulmace, irin su ƙarairayi, irin su ko in mata aure ne ta kai kishiyarta wurin boka.
Ya Allah.
To abin da yake ta lalata al'amarin mu kenan. Kin gani? Biyayyan da aka san mata da yi da kunya babu, duk an zubar da su.
Duk an zubar da su. Ya Allah.
Saboda haka sai zaman cewa an bar mu da ƙyalle. Ƙyallen kuma ba sa shi muke yin da ya kamata ba.
Shi ma kam ba a kiyaye shi ba.
Namiji maza na cikin gida yanzu su ga sister ba hijabi ba su damu ba. Akwai wani gida da na je, abin ya bani mamaki. Sistan da ita da mamanta, ɗan gidan bai kamata ya gan su ba hijabi. Wai ai ya zama ɗan gida, ƙaton namiji da gemun shi.
Suna da alaƙa.
Ba alaƙan jini.
Kawai alaƙar zaman gidan haya.
Ba ma gidan haya ba ne. To shi ne nake son in sanar da ke cewa akwai jahilci kamar yadda kika faɗa. Kin gane akwai na taɓa tambaya.
Sabida za ki ga yanzu 'yan uwa kawai mun fi mai da hankali, ba wai gwagwarmaya kar a yi gwagwarmaya ba. Za ki gani kamar yanzu idan akwai muzahara, wata tana da lecture mai mahimmanci na karatu, amma za ta ajiye wannan karatu ɗin ta tafi muzahara, tana ganin kamar in bata je ba kamar bata cika ba. Wanda kuma kamar yadda na lura, ita gwagwarmayan nan tsawon lokaci ne da ita. Za ka je ka yi karatu ka dawo ka tadda ta tana nan, amma shi ilimi ba zai jirawo ka ba. Amma gwagwarmaya har ka rasu.
To bari in gaya miki yanda kin mun tambaya ɗazu ban baki ansa ba ashe. Da wani lokacin na ijtima ina da jarabawa, Malam Juli ya sani.
Na'am.
Lokacin ba a yi bikin mu ba. Ina na sai na gama makaranta aka yi bikin mu.
Na'am.
Ya san ina da jarabawa. Shi kuma yake tafiya da ijtima sai suna kurkuku lokacin. Sai ya ji shiru ban je jarabawa ba, sai aka kira ni na zo. Me ya faru? Na ce ni gaskiya ni gani nake kawai ba zan je bokon nan ba.
Ni na fi son ci gaba da gwagwarmaya na.
Na.
Na dinga kuka. Na dinga kuka fa. Ya yi mun faɗa, ya yi faɗa, ya faɗa, daga ƙarshe dai ya ci galaba a kaina. Da na koma, an riga an yi paper ɗaya.
Ya Allah.
Sai shugaban HOD ɗin ya kira ni. Ya ce, "Maimuna, kina da ƙwaƙwalwa. Ba na cin less than 70." Ana gaya miki.
Eh, kin gaya min sosai tun daga nursery, primary.
Ba na cin less than 70 over 100. Ya ce, "Me yake damun ki? Ki zo ki zama fanatic. Wato ki zama 'yar ra'ayin riƙau. Ke da kika zo nan da ƙoƙarin ki, kina neman san shi, to yanzu ya zan in maimaita wannan jarabawa Sai kada ki damu.
na baya? Zan baki.
Sai ya ƙyale ni. Kin gane?
Na.
Su Malam Turi, ai kun ga karatun yaran su.
Sosai mun gani.
Yanzu yaran sa masu PhD sun kusan biyu.
Na.
PhD degree ta uku. Akwai masu digiri na biyu kusan su biyu. Masu abin nan, sannan kuma ga likita.
Masha Allah.
Sannan kuma ga a wannan likitoci, na ga likitoci, na mafi samun likitoci biyu da likitoci medical doctors su shida, dukkansu suna da karatunsu.
Suna karatu. Sannan ga wani abun burgewa, suna cikin gidansu su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su tarbiyyantar da gida, kuma su tarbiyyantar da al'umma, su yi karatu duk a lokaci ɗaya, kuma su yi gwagwarmaya.
Kuma su yi aiki.
Wanda
To haka Malam Turi yake ya zo ya nuna mana a garin nan. Ni kuma ina taya shi isarwa ta ɓangaren sistoci. Ina gaya ma sisters, ku kula da yaranku, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Allah na cewa ku anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Kin gani? Allah ba zai tambaye ka ga 'yan waje ba. Na cikin gida tukuna zai
fara tambayan ka sosai.
Kin gani? To yanzu na ga lokaci ya ƙure sosai. Amma bari mu ƙarƙare da cewa Allah yana cewa, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan face don su bauta mun. Na farko ka san ilimin bautan Allah nan.
Na'am.
Ƴan uwa gaba ɗaya ya kamata mu koma mu nemi ilimin Allah, sanin Allah. Sannan sanin manzon sallallahu alaihi wasallam, sannan ahlul baiti, ya suka yi rayuwarsu, ya suka yi ibadansu, ya suka yi kowa. Ai ba muzahara kawai suka zo suna ta yi a rayuwa ba.
Sosai, kuma in muna duba wannan kawai ya ishe mu abin alfahari a ce farkon saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara isarwa da manzon mu shine iqra. Wannan kaɗai da muna dubawa muna amfani da shi ya ishe mu.
Sannan shi karatu ba wai an ce karatu ka zubar ba. Aikata shi shine saƙon sai tun farko.
Na'am.
Ana karatu ana aikata. Aka ce ku, aka ce me sunan shi? Ya ayyuhal muzammil, qumul laila illa qalila. Ko qumul laila, ku tashi, ka tashi ka yi sallan dare. Sai a je a yi sallan dare. Ya ayyuhal mudaththir, qum fa anzir. Ka tashi isar da saƙo. Duk abin da ake karantawa kawai ana aikata shi ne. Amma yanzu to alhamdulillah, dan gaskiya lokaci ya ƙure, amma abubuwan da nake da so in faffaɗa yana da yawa, kuma gaskiya kar ku ce mun za ku ƙara dawowa, ya isa.
A insha Allah, ai kashi kashi insha Allah, saboda an ce waiwaye adon tafiya, ya kamata a ce mu matasa da muke tasowa yanzu, tunda kamar waɗannan labarukan sun ɗan ɓuya a gare mu. Idan ya kasance muna yawan jin su, muna saurara, lallai zai zama muna ɗaukan sa a matsayin samfur abin da za mu duba sosai. Lallai muna so ita wannan tattaunawa ɗin ya zama a ce ta ɗan yi nisa, ya kasance ma an yi ta babi babi, kamar babin akhlaq, babin kaza, babin kaza, ya kasance matasa suna dubawa sosai, tunda Allah subhanahu wa ta'ala samun ku a cikin mu ba ƙaramin ni'ima ba ne, kuma baiwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tarbiyantar da ku domin ku tarbiyantar da mu. Lallai muna alfahari sosai da ita wannan ni'ima ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Lallai muna fata Umma ta ci gaba da karɓa mana duk da yanayi na jiki.
Sai a yi ta min addu'an samu lafiya.
Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da lafiya.
Insha Allah. Ba mu makara ba.
Na'am.
Ba mu makara ba. Al'amarin Allah, al'amarin saki yana cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha."
Na'am.
Ko ku tuba zuwa ga Allah tuba. Wato yanzu akwai wani fim ana ce mishi Taubatan Nasuha, da mutumin ya tashi tuba, wayyo Allah, duk wanda ya san yayi ma gulma sai je ya samu mutumin ya nemi gafaransa, ya zama kamar mahaukaci. Har ya, in ya ji aka ce mutum ya rasu, sai har ya faɗa kwata yana ihu ya ce, "Ya Allah, ya zan yi ran tashin kiyama, waye waye da haƙƙin wane." Kin fahimta?
Na'am.
To ya haka ya kamata ƴan uwa yanzu a farga.
Cewa kai ai kamar mun bar al'amarin Allah a baya. Yanzu saka gan cewa sace ana wani batun mutu'a, kuma kamar abubuwan nan da shi kwata-kwata ba shi bane gwagwarmaya, hakikanin gwagwarmayan da ya kamata a ce an yi na mu tarbiyyantu, sannan mu kira al'umma ga tsira. Mu kanmu yanzu muna ta fama da kanmu yadda za mu tsayu. To ina da tambaya yanzu, dan Allah, aka ce an danka muku ƙasan nan, ya za mu?
Gaskiya dai a wannan halin da muke ciki dai.
To kuma komai na iya faruwa. Yanzu ƙasar nan inda ta juye yanzu ake ta birgiman nan, komai na iya faruwa. Ce to ai ga Sa'idu nan, ga shugaba nan, in Allah ya fahimtar da To ina ma abota addini da za su tsaya su yi tarbiyyar ruhi, ina suke?
Ya fahimtar da su sosai. Ya Allah.
Saboda haka lallai ƴan uwa, ba mu makara ba. Mu koma baya, mu nemi ilimi, mu yi aiki da iliminmu, mu san waye ubangijinmu, mu san waye manzonmu, mu san a'imma, mu san irin ibadun da suka yi, mu san mu'amala. Mu'amala, kar mu ci naman juna, gulmace gulmace, kar mu yi ƙarairayi da sauransu. Mu riƙe addu'o'i, karatun Qur'ani, ibadu, Allah zai taimake mu insha Allah.
Insha Allah. Mun gode sosai. Yanzu sai abu na ƙarshe. Malama, wane fata kuke da shi game da ita wannan tasha ɗin namu na UG Channel TV a taƙaice?
A ina muku fatan alheri. Ina muku fatan alheri. Ai kawai ban cika shiga group ɗinku ba, amma ina duba status ɗin Badaru. Muna ɗan ganin abubuwa kaɗan kaɗan da kuke sa, especially yadda kuka foundation ɗinku na suna ku yi ma Sayyida Khadija aiki. Kuma alhamdulillah, Allah zai sa albarka kuma ya karɓu sosai a cikin al'umma.
Insha Allah.
Insha Allah, kuma Allah ya sa duk wanda ya ji shirin ku ya zama masa izina da zai sa ya dawo ya ci gaba da bin tafarkin Allah yadda ya dace.
Na'am.
Insha Allah.
Muna godiya sosai, mun gode. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ci gaba da riƙo da hannuwa. Allah ya ba da lafiya, ya ci gaba da shirya zuri'a. Mun gode sosai. Allah ya sa Sayyida Khadija alayhi salam ta karɓe mu gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu a cikin fadar ta mai albarka. Mun gode sosai. Allah ta'ala ya ƙara lafiya. Muna godiya.